Wani fina-finan, kamar yadda Malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu ɗan fim mun yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo wannan abubuwan cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwa. Amma fa abin da na sani shine mafiya shahara.
Wato jama'a, ku tsaya ku fahimci wasu abubuwa. Amdaz, abin da kai, Allah ya saka maka da alkhairi. Abu ne wanda an yi mamaki da aka ji ya fito daga bakinka. Da mu da muke fitowa muke ta yaƙi, muke cewa ana kaza ana kaza, cewa ake a'a hassada muke yi, neman ɗaukaka muke yi, kaza da kaza da kaza da kaza. Wato jama'a, ina so ku fahimci cewa wannan dalilin yasa mutanen nan ba su da abin da za su iya faɗa su kare kansu. Shi yasa suka dinga kwana suke cewa ba a gayyace su da takarda ba. Dama ba mutanen kirki ba ne. Kuma kamar yadda muka faɗa a bidiyon baya, duk wani mutumin da ya san ɗan mutunci ne shi, ya san darajar addini, ya san darajar malamai magada annabawa. Kai Daurawa bai sai kira ka ce ba a gayyace ka takarda ba. Na farko kenan. Na biyu, in kuka ji bidiyon da Amdaz ya yi, akwai gun da yake cewa Malam Daurawa ya bada dama duk mai magana ya suka wakilta ya suka ce yayi magana. A matsayinsu na wa'anda suka je sun amsa kira, mun ji daɗin abin da suka yi, sun karrama malami. So amma ba su da abun faɗa, kuma ba su da wata kalma da za su kare kansu akan fim, saboda ita gundarin haramun ce. Amdaz ya tashi ya yi magana, ya faɗa abubuwan da ake, billahi lazi a abin da ake ya saka ya bai faɗa ba. Ai a nemi bidiyon mu, ai mu muka faɗa abin da muke ake. Ni na gaya muku, a industry nan zaka iya samun mace ƙwaya ɗaya ana cinta ta baya, tana luwaɗi kenan, tana lesbian da mace yar uwarta, tana shaye-shaye, a fake da shan shisha a zuba wiwi, tana kisa, in ta ciki za ta iya zubarwa. Kai, na rantse da Allah, in ni duk uban da ya fasa kai ni kotu, Allah ya tsina. Idan duk wani ni in aka kai ni kotu, kun san me zan yi? Billahi lazi sai na kira sunan mutum. Akwai ƴan luwaɗi kuma ni na san su, kuma a gaban alƙalin zan daga Alkur'ani in rantse cewa wane yana luwaɗi. Idan uwarsa ta haife da jini, shi ma ya je ya alola ya daga Alkur'ani ya ce ƙarya nake, bai taɓa yi ba. Ina jira ni ma a kawo min sammacin, ba takardar kotu wace ko ta wasu ka turo min sai na je. Na rantse da Allah, akwai mutumin da sai na kira sunansa. Akwai matan da zan ambaci sunan mace in ce tana lesbian, idan ta ce ba ta yi, ba ta maɗugo ko ba ta zina, billahi lazi zan rantse da Alkur'ani tana yi. Idan akwai yadda ta haifi kuma in na faɗi sunan ki ce ba ki yi. Ba yanzu an ce wai sai ya ambaci suna bane, ko kuma wani ya kawo takardar kotu ɗan wahala ma irin ka wai an ɓata maka suna. Islamiyya ce, islamiyya ce. Duk uban da ke harkar nan ya san haramun haramun ce. Halak na matsayin shi na halak, haram na matsayin ta na haram. Kawai dai kowane ɗan adam da ka gani ajizi ne kuma mai laifi ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara kawai. Dukkanmu masu laifi ne, babu wanda zai ce maka 100% shi mutumin kirki ne. Sai sa ni ban taɓa fitowa na ce muku ni mutumin kirki ba, ni ma ɗan iska ne. Yauwa, amma muna ƙoƙari mu dinga kyautata zato, muna abubuwan alkhairi, saboda mun san mu masu laifi ne, muna neman kusanci da Ubangijinmu. Amma Amdaz, ba kotu ba, ko ina zai aje, kuma da mu za a je kotun. Da Allah ran da za a je kotun, ni ma za a ganni a kotun. Uban da bai buga ni a kotu ba, Allah ya tsine mai albarka. An faɗa akwai wanda suke luwaɗi, akwai kuma 'yan lesbian. Duk wanda bai kai mu kotu ba, Allah ya tsine mai albarka. Kuma yana ambata sunan mutum in rantse da Alkur'ani, wane na lesbian, wacce na kaza. Duk uban da ya isa shi ma in na kira sunan shi ya zo ya rantse da Alkur'ani a gaban alkali ya yi alola. Idan ya rantse da Alkur'ani baya yi, to ni na yadda duk hukuncin da kotu za ta mun na faɗa, wallahi na faɗa.